To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa mana kai tsaye, ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda muka kalla wato tarihi a yau, abubuwan da suka faru a rana mai kamar ta yau a shekarun baya da suka wuce. Barkanmu da dawa, Abdul Fatah.
To barkanmu da dawa masu kallon mu ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, inda muke tare da bakon namu, inda za mu tattauna dangane da maudu'in namu ne shine wato gudumawar matasa a lokacin yaƙin neman zaɓe. Sau da dama matasa akan yi amfani da su lokacin yaƙin neman zaɓe, amma kuma daga baya sai ka zo ka ga ta hanyar yi musu alƙawura, lokacin da kuma aka samu nasara a wannan lokacin kuma sai ka ga an yi watsi da matasa, sai kuma lokacin da aka sake bukatan su ne sai a sake dawowa a lallaɓe su a kuma ƙare musu wani alƙawura. Kamar yadda wasu da dama mun ga an yi musu alƙawura a lokacin yaƙin neman zaɓe ta shekara ta 2015 a mulkin nan na wato APC ƙarƙashin jagorancin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma wasu suna kokawa dangane da cewar har yanzu sun tura mota dai ta bar su da hayaki, har zuwa shekara wato ta 2019 nan ma dai an ƙara kuma irin waɗannan abubuwa ɗin. To da haka ne za mu dubi irin waɗannan ababe da suke ta faruwa dangane da su matasa ɗin, inda yau muka karɓi shirin ya karɓi bakoncin wato Alhaji wato a Shu'aibu Adamu Alhassan. Ranka daɗe, muna maka barka da shigowa cikin shirin.
Barka da shigowa.
To alhamdulillahi, idan ka dubi maudu'in kansa, me za ka iya cewa dangane da wato gudunmawa da matasa suke bayarwa a lokacin yaƙin neman zaɓe, daga bisani kuma su 'yan siyasa ɗin su zo su juya musu baya ta hanyar rashin cika musu alkawuran da suka yi musu tun farko?
So alhamdulillah, a'udhu billahi bi wajhil karim minash shaitanir rajim, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, wato gaskiyan al'amari, shi al'amari na siyasa, shi matashi, kamar inda aka sani a tarihin duniya, yawanci sun ɗauki matasa daga shekara 18 ne zuwa 35. To a irin waɗannan al'amari kuma, a tsari na zamantakewa na ɗan adam, shi matashi shi yake da jini a jiki, ƙwaƙwalwan shi a kullum tana tafarfasa wajen ya za a yi ya sarrafa al'amura daga kaza zuwa kaza. So yin amfani da irin wannan dama, in muka ɗauki al'amari abin da ya shafi zaɓe, za ka ga cewa wanda duk za a neme su su tsaya domin a ga cewa zaɓen nan ya kai gaci, to mafi akasari za ka ga matasa ne aka sa a gaba. To babban al'amari shine kullum mu abin da muke gaya ma matasa, duk lokacin da al'amari ya taso na siyasa, ka yi ƙoƙari ka auna ka kalla inda siyasan ya dosa. Shin siyasan nan ya kamata ka shiga ciki a dama da kai a matsayin yadda manyan suke, ko za ka tsaya ne a matsayin sai yadda suka ce ga yadda za ka yi? Ala kulli halin, mukan ɗauka akan cewa shi al'amari na siyasa, ni kullum ina faɗa akan cewa ya zama wajibi matasanmu su hankalta ne su dawo hayyacinsu. Kada kullum mutum ya yi tunanin cewa a'a, zan shiga siyasa saboda abubuwa biyu uku. Abu na farko, ce bari in je in siyasa, ai yanzu kawai abin da za a yi in samu abin da za a samu yanzu ta wuce. Abu na biyu, mutum ya ce a'a, bari in je in shiga siyasa ko lallai ilalla in samu wani abin da zai shafi abin da zai taimaki rayuwana. To wannan ba shi ne zai zama na farko ba. Ba a ce ka yi abin da ba za ka amfana ba, amma babban al'amari na farko shine ka samu ranka cewa siyasa wata hanya ce da ake gyara al'amuran rayuwa gaba ɗayanta. To zuciya na bari ya ta'allaka in je in shiga siyasar nan in ba da gudunmawa in canja yanayi, kila daga waje ina ganin akwai wasu gyararraki. Idan muka ɗauki tarihi a baya, lokacin firimiya, Wato yakan lura idan duk lokacin da za su yi zama nasu na manya, idan bai ga matasa a kusa da shi ba, har yakan damu. So daga cikin wannan ya sa mafi yawancin matasan da suka yi gwagwarmayar siyasa, irin marigayi Maitama Sule, irin su Shehu Shagari, irin su Waziri Ibrahim, duk suna da ƙarancin shekaru a lokacin Sardauna. Amma sai ya ce a jawo su ciki, la'alla Ubangiji akwai irin baiwa da ya musu su hangi wani abu da mu tsofaffin ma ba mu iya hanga ba. To suka jawo su a jiki kuma suka ba da gudunmawa ƙwarai. To irin al'amari na siyasa irin na yau ba wai ta canja da wancan ba ne wurin shiga al'amura da ya shafi siyasa. To sai ya zamanto tun da mun riga mun ɗauki cewa sha yanzu magani yanzu. To shi yasa abubuwan da yawa suke bibiyan matasa cewa su 'yan siyasa sun ɗauka bari mu yi amfani da daman da muke da shi. In ya so in muka ba su abin da muka ba su, kamar mun sallame su ne. To masu ilimi a ciki da masu hankali a ciki da sauransu, su suke ganin cewa a'a, mu za mu je mu jingina ne mu aiki tukuru, idan ya so in an kafa gwamnati a tafi tare da mu. To saboda haka sai ya zamanto 'yan siyasa sun ɗauki wannan dama kamar in na yi maka aiki na biya ka, shi kenan, babu wani abu da kuma za ka amfana. To shi yasa aka waye gari idan muka ɗauko kurkusa siyasan bayan nan da ya wuce na 2019, akwai ƙungiya da aka yi wanda ni ma ina ciki, ina team leader ta wata jiha Katsina. Ba ni mantawa, ana tunanin ya za a yi a ci zaɓe, wani hanya za a bi mai sauƙi. Sai aka ga to mafi a'ala kowane jiha a samu team leader ɗinsu, wato shugabannin da za su wakilci matasa a wannan
A wannan jihar.
Idan suka zo sai a wayar musu da kai cewa ga abin da muke buƙata, ku koma garuruwanku, a irin local government ɗin da kuke da shi, shi ma ku zaɓi shugabanni, za mu ba ku kayan aiki domin su je su ba wato agent agent na kowane akwati, su wayar musu da kai ta yadda za su kare zaɓuɓɓukan da kuma ƙuri'un da aka zuba a wannan akwatin. Amma abin da zai baka mamaki, daga cikin shugabannin da aka kafa, yawancinsu manyan ministoci ne wanda za su bibiya su kalli al'amuran waɗannan aikin da aka ba matasa. To babban al'amari, an gabatar da wannan aiki lafiya, sun ba da kayan aiki da ya shafi material da za a koya wa mutane.
Material ɗin kamar me da me?
Akwai wato abin da ake cewa manual, cewa kowane akwati wani zai tsare akwati kaza, ya duba ya tsarin zaɓen yake gudana.
Ya sanya ido kenan.
Yawa, ya sanya ido, sannan ya rubuta, ya kuma gaya ma cewa wanda za su yi wannan aikin su zama sun yi shi ne a ilimance ba da ka ba. Wanda kuma duk matasa sun samu horo akan wannan.
Zai tabbatar da wannan.
Yawwa, to sai ya zamanto ka san in siyasa ya zo za ka samu ƙungiyoyi, ƙungiyoyi, ƙungiyoyi
daban-daban.
To wannan under Presidential Campaign Council ne ƙungiyar da aka sa, wanda ake ce mata TOT, Train the Trainer kenan. To a wannan lokaci sai aka gabatar da wannan ƙungiya a nan Abuja. Duk muna wurin, shugaban ƙasa ya zo ya yi bayani, ya kuma sa ma matasa ƙaimi akan cewa lallai ilaila idan an ci zaɓe, to in Allah ya yarda ko babu wani matashi da za a bar shi a baya, musamman waɗanda suka zo don
wanda suke ƙarƙashin wannan ƙungiya ta TB2.
To saboda haka sai mutane suka tafi da ƙarfin gwiwa, kowa ya je aikin da ya dace. To babban al'amari farko, abin da aka ce za a ba mutane bayan wannan aikin wadda zai dan sa su dan mai da komaɗansu don ishin ruwa, To yawanci state team leader din ma ba su gani ba. To daga wannan sai ya fara sa musu tunani akan cewa to idan har an ma kafa gwamnatin, shin za a tafi da su?
Shakku.
To abin mamaki, ba za a yi jam'u ba. Amma ina tabbatar maka a cikin kashi 100, kashi 15 ne suka amfana daga wannan lokacin zuwa yanzu da nake wannan magana. To wannan ya damu mutane da yawa. Wayannan state team leader din, wato shugabanni na jihohi, suka ga cewa gaskiyan al'amari idan aka zama shiru za a zama sakarkaru. To sai suka ce ya kamata a haɗa wayannan su shugabannin jihohi na matasa 36 har da Abuja. Aka yi ƙoƙari aka haɗa, aka yi ta meeting ta ina za a billo ma wannan
al'amarin.
Aka yi shawara, abin da ya faru ya riga ya faru, wannan gwamnati kusan ta ƙare ne, amma menene za a yi gwamnati su san cewa abin da suka yi wa mutane alkawari a baya ba a cika ba? To a irin tsare-tsare da meeting da zama da aka yi ta yi don tattauna wannan al'amari har aka kai ga abin da ya dace. Akwai manyan da su ta yiwu bayan sun riga sun shiga ofis ofis, ministoci ne da sauransu, ba su tunanin kila ba a saka masu matasan ba. To maimakon ka je ka ɗauki ka yi jam'u ko ka yi wani zanga-zanga na lumana, sai ya zama to mafi a'ala a rubuta masu wa'annan shugabanni. Wato kamar yadda na faɗa maka da farko ne, bayan an tara matasa, shugaban ƙasa sai ce da wane da wane da wane ku lura da Yawwa, to waɗannan da aka wasu ragaman su lura da su ɗin, sai muka yi tunanin cewa ya kamata a rubuta musu wasiƙu, a fatino musu da baya
harkan wannan ƙungiya. da alƙawuran da aka yi.
Kuma zaɓe yana zuwa. To abin sha'awa shine tun daga wannan lokaci 2019, sai ya zama to kaman wato kaman family ne. Su shugabannin jihohi na matasa sai suka yarda cewa ba dan wannan al'amari da aka gudanar zaɓe a haka zumuncin da dangantaka zai tsaya ba, a mai da shi ya zama wata ƙungiya ne wadda zai iya amfanan mutane nan gaba. To ita ta kawo akan fushin bai sa an watse ba, amma ana nan tare, ana kuma gudanar da wasu al'amura tare, ana zumunci ta waya da duk makamantan irin wannan. To kaga ya nuna cewa ta zama ƙungiya na musamman. To wannan dalili yasa sai muka ce in an rubuta wasiƙun nan, sai a je a rarraba mu wa'annan mutane, ya zama an ba su mene kake cewa, benefit of doubt.
An kore musu wani.
A jira a gani, shin wannan saƙon da aka tura na wasiƙan nan za su yi wani abu a kai? Kaga idan ba wani abu da zai biyo baya, to sannan wannan ƙungiya kuma ta yi tunanin me za ta yi.
Menene mafita?
Wannan shine babban al'amari.
Na'am, to a gurguje bari mu dan duba baya. Menene ita ma manufar ma, menene manufar wannan tafiyan, akan me aka fata, kuma menene ja hankali da kuma dawo me kuke son mai da hankali?
Wato kamar yadda ka sani ne, da zafin siyasa ya taso 2019 nan, dole ko da gwamnatin Janar Muhammadu Buhari tana kai, akwai ƙalubale iri daban-daban da suka taso ta kowane gefe. To ita Presidential Campaign Council sai ta zauna ta yi nazari, don muna kan gwamnati ba zai zama mun sake jiki kawai ba mu san ta ina abin zai faɗo ba. Ya kamata mu zauna mai nazari, mu ga cewa duk hanyar za mu samu matsala mun toshe. Ɗaya daga cikin matsaloli shine abin da ya shafi duk wani abin da za a yi na almundahana yana farawa daga akwatin zaɓe ne. To sai suka ce to wata hanya za a bi a kare wannan ƙuri'un da ake zubawa? Shin wannan akwati mutum nawa ne INEC Ta tabbatar da cewa su ne suka yi rijista akan wannan akwatin.
Na a wannan mazaɓar.
Eh, sannan mutum nawa ne, duk da idan misali akwati an samu mutum 400 ne registered member wanda suka yi rijista.
Da aka tantance su.
To ita rijistan ba ita ce menene aka jefa ba. Yin rijista daban a matsayinka wannan akwatin ka ne, Amma kuma mutane nawa ne suka zo suka jefa?
Na kaɗa ƙuri'a daban.
Kana iya samun 400 a rijista, amma jefa ƙuri'un ka ga 150 ne ko 100.
Duk wannan aikin ku ne na sa ido.
Yawa, to duk wannan aikin an ƙirƙiro ne domin a sa ido a gani, sannan a tantance, a bi kadi, sannan a ga mutane nawa suka yi rijista, mutane nawa suka jefa ƙuri'un nan, sannan kuma a ga ta wani hanya ne za a bi ragowar, ba a bi ta wani hanyar da za a cike su ba.
Na'am. To amma daga kafa ta zuwa yanzu, a iya cewa ko su nasarar da ku samu?
Eh, to ai wato babban matsalan ko da kalubalen.
Nasara ma muke magana tukun yanzu.
Yawwa, to game da nasara, tabbas an samu nasara.
Kaman ina da ina?
Babban al'amari shine na farko dai an kawo an kafa gwamnati. Kamar inda ake cewa buƙatar maje haji ya sallah. Na biyu, abin da duk suke nema a yi akan cewa duk mazaɓin da suke Najeriya nan, ina ne muke da matsaloli, ina aka tattara bayanai, duk waɗannan bayanan an tattara an bayar, yana nan ajiye. Shi ma gano wannan nasara ce. Sannan abu na uku kuma shine ya ba gwamnati dama ta gane cewa lalle idan ta sa matasa aiki kuma ta ba su training, ta kuma gaya musu ga yadda take so su yi, kuma suka yi har aka samu nasara, to ya gwada cewa su kansu matasan sun tsaya sun jajirce akan abin da aka sa su, kuma abin da ake nema an same shi.
Na'am. To ita wannan ƙungiya taku ta wannan ta TOT, ayyukanta sun tsaya ne a arewacin Najeriya ko kuma hada kudancin ƙasar?
TOT. A'a, ai gaba ɗaya Najeriya ne. Abin da zai baka sha'awa, lokacin da wasu mu su wato shugabannin jihohi na matasan suka zama wato jikinsu ya yi sanyi, wato mafi yawanci shugabannin matasa na kudancin suna daga cikin wanda kuma suka sa ƙaimi akan cewa ya kamata a zo a taso, mutane su san cewa idan kana da right, wannan abu right ɗinka ne. Saboda haka ba maganan arewaci ba ne ko kudanci, magana ne na Najeriya, jiha 36 tare da birnin tarayya Abuja.
Kenan za a ce TOT tana ƙarƙashin wata jam'iyya ne, za a ce haka?
Eh, ai kai tsaye.
Jam'iyyar APC ne?
APC ne.
Matasan jam'iyyar APC?
Matasan jam'iyyar progressive, bari in use word progressive members ne na APC, babu wani abu na ai shi yasa na ce maka ai gundari da dalilin da yasa aka kafa tam ya za a APC ta yi nasara. So duk wanda yake cikin wannan ƙungiya memba ne na jam'iyyar APC.
Amma kuma har yanzu kuna kan bakan ku na cewar APC ta samu nasara a zaɓen shekara ta 2023?
Ai wato abin da zai daɗa baka sha'awa, a meeting ɗin da muka yi kusan shekaran jiya zan ce, wato kowa ka tambaya daga cikin team leader ɗin nan, cikin ikon Allah, saboda aƙida da ya yadda cewa jam'iyyar APC ita ce jam'iyyarsa, babu wani ɗaya daga ciki wanda ya yi tunanin cewa shi saboda abin da aka yi masa zai bar jam'iyyar. A'a, mun ɗauka akan cewa dama jam'iyyar nan tamu ce, mu muka yarda mu yi ta, kuma ba za mu bar ta ba inda wasu hanyoyi da za a samu na gyara, to ya kamata muna cikinta duk a haɗu a gyara ta.
Amma to wasu ƙalubale kuka fi fuskanta?
Babban ƙalubale shine na farko, kamar inda na ambata muku, shine gaskiyan al'amari yawancin membobi sun riga sun fusata. Fusatan ba wai don na barin jam'iyya ba, fusatan dan na alkawari da aka yi ce za a yi musu. Meye kuma alkawarurrukan nan? Shine idan aka kafa gwamnati, insha Allah za a duba kowane jiha, a duba matasan da suke da hazaƙa, a jawo su cikin gwamnatin nan, abin da ya shafi aiki, abin da ya shafi shawarwari da duk makamantan irin wannan, domin su ma ya zamanto an gudu tare an tsira tare.
To sai ya zama gaba ɗaya ba a sami wannan ba. Shi yasa na tabbatar muku da cewa a kashi 100, kashi 15 ba za mu yi jam'u ba, saboda in kai la'akari za ka ga akwai, wato akwai abin da muka yi la'akari da shi da ya sa ba za mu ɗora ma ita ma gwamnatin tarayyan laifi gaba ɗaya ba. Mun yi la'akari da cewa wato ko da ba gwamnatin tarayya ne ta ɗauko matasan don ta kawo su ciki ba, to sai muka ɗauka a gwamnonin jihohin da duk muka fito za su nema ire-iren waɗannan matasa da suka ba da gudunmawa su jawo su cikin gwamnati, ko da na jihohi ne. Sai muka lura sanatoci da suke kai
su ma za su buƙaci ƙungiyar taku.
Domin ai da za a kafa ƙungiyar, ai ita gwamnatin tarayya ta ce ta ba sanatoci da 'yan majalisun tarayya dama, su suka fito area kaza, to daga wannan wuraren su zaƙuro musu matasa masu hazaƙa. So mafi yawanci, ba duka ba, da sanatocin da 'yan majalisun tarayya su suka fiddo da sunayen da har aka tattaru aka yi wannan ita TOT ɗin, suka gabatar ma da federal government.
Na'am. To dama akwai tambaya da nake so maka akan wannan bayanin da ka ɗauko. Misali ma ya ce ita TOT kawai ta alakanta kawai shine na batun ya za a yi ku samu mulki a ɓangaren shugabancin ƙasa, ko kuma da dukkanin matakan mukamai na ƙasa gaba ɗaya?
Wato wannan yana daga ciki, alhamdulillah da kai mun wannan tambaya. Daga cikin maudu'in abin da muka sa a gaba shine sai muka ce to abin da ya shafi ƙasa, gaba ɗayanmu shugabanni na jihohi na matasan za mu zo mu tattaru a wuri ɗaya ne mu fuskanci gwamnatin tarayya akan abin da ya shafe mu. Idan muka gama kuma, kowane wato shugaba na kowane ƙungiya zai koma jihar shi, sannan shi ma ya tattara irin waɗanda suke ƙarƙashin shi na wannan ƙungiyan da gwamnati ta sa su je su tattara. Wato ai ka san kamar inda Mataki mataki yake.
Mataki, mataki.
To sannan shi ma a irin nashi ya yi meeting da su, su kalli yadda abin yake, ya za su fuskanci gwamnatin jihan, ya za su fuskanci sanatoci, ya za su fuskanci 'yan majalisar tarayya akan ga halin da ake ciki. Abubuwan nan duk da an ce in dambu ya yi yawa baya jin mai.
Baya jin mai.
To amma wani lokaci wasu masu iya magana sukan ce ba a sa mishi drum din mai ba ne.
To lalle fa.
So tun da abin haka ne, dole ba zai yiwu gaba ɗaya yadda muke so ba. To amma mu buƙatar mu a fahimci cewa mun ba da gudunmawa.
Na'am. To amma ma iya cewa ta ina kuke samun kuɗaɗen da kuke gudanar da tafiyar ku?
To ita dama ai Progressive Members kowa ya santa lokacin da aka kafa jam'iyyar APC na haɗaka. Da ACN ne da ANPP da CPC da wani ɓangare na APGA da wani ɓangare na PDP suka haɗu suka yarda su bari su dunkule. Bayan sun dunkule, su gaya za su fitar da wata jam'iyya wadda za ta tunkari jam'iyyar PDP kuma ta anshi gwamnati a hannunta. To in ka lura a wannan lokaci ko da aka haɗu, akwai jam'iyyun da ba su da wasu wakilai da suke riƙe da kujeru. To a wannan lokaci aka gane cewa akwai kuma jam'iyyun da ba su da kuɗi a ƙasa. Akwai kuma waɗanda su ba su ke jagoran gwamnati a sama ba, to amma kuma suna jagoran wasu gwamnatoci a jihohi da sanatoci da 'yan majalisu. Wannan dalili yasa sai suka ce to kada mu kalli maganan kuɗi mu ce don jam'iyyar ACN ta kawo 10,000 to dole ne na CPC ta kawo 10,000. A'a, a duba ƙarfi ƙarfi ne. A irin wannan yanayi ya sa to kaga wani ya tada wani kenan. To haka abin da ya faru kenan a mu team leader din. Akwai waɗanda suke 'yan kasuwa ne, akwai waɗanda suke dan wasu abubuwa ne yau da kullum.
Ma'aikatan gwamnati ne wasu.
To sai aka yi tunanin cewa dole ne a sacrificing kenan, mu yi ƙoƙari mu dunkule, tunda duka muna so muna wato muna yaƙin neman wani abu ne wanda an kai gaci muna sa ran Lalle an ci gaba daga abin da mu muka sa mu tabbatar da cewa ya faru.
To na san akwai ababe guda biyu zuwa uku dai, duk da ma dai ga lokacin da ya kamata mu je hutu rabin lokaci yana dan hararan mu. Amma kafin mu tafi hutu rabin lokaci din, a misali idan ka dubi sauran kungiyoyi, ya alakan ku yake da sauran kungiyoyi kuma irin naku?
To alhamdulillah, wato abin da ya faru, wato muna gwagwarmayan ya zami. To akwai kungiyoyi kaman guda biyu zuwa uku wanda su sun yarda da irin wannan tsari da muka ɗauko. Sai suka ga cewa to idan su a irin nasu ba za su iya miƙewa don yadda muke yi ba, ya kamata su zo su haɗu da mu ne, domin su ma abin da yake mana ciwo kusan irin abin da yake musu ciwo ne. Kamar inda na faɗa maka cewa an yi ƙungiyoyi da yawa. Ban manta kamar a baya Buhari Support Organization,
BSO.
BSO, wanda dama can Hamid Ali ne ya shugabance ta, daga baya Mahmud, wannan ministan na agric kenan ko. To akwai BSO sun yi abubuwa da yawa wanda kama da in baka manta ba akwai maganar lokacin da ake sai da recharge card dan Buhari. To ƙarƙashin BSO ne suka yi wannan. Akwai gudunmuwa da yawa da BSO wanda ba Buhari ma bai san ya ta yaya aka yi aka nemo ba, su suka nemo hanyoyin da duk za a samu kuɗi. To yawanci sai suka samu matsalan su ma kwatankwacin irin wannan, duk da dai su a cikinsu akwai waɗanda suka samu mukamai manya, Hamid Ali ɗin da shi minista Sauransu duka.
da Mahmud.
To kaga nasu kusan za a iya kallon wasu abubuwa da yawa sai a ce a yi wa'annan ƙila sun shiga gwamnati sosai. Amma duk da haka wanda suke kasansu suka gane cewa to ai wanda ya tafi bai waiwayawa ya kalli na baya. To sai suka tada kayan baya, su ma suka ce ga yanzu ba irin wannan yanayi ne suka bi hanyoyin da suka bi har aka samu aka sake ɗaukan wasu daga ciki aiki, kuma aka yi musu ihsanin da ya dace. Ba su muke kallo mu dan wannan, domin mafi yawancinsu manya ne, mu kuma mafi yawancin akasarin namu matasa ne yanzu suke tasowa. To don haka wannan dalili yasa akwai ƙungiyoyi na matasa da suke ƙoƙarin su ga cewa sun yi haɗaka da mu, kuma muna da kyakkyawan dangantaka. Ba mu riga wato mun zauna mun tantance mu tafi taron ba, amma muna la'akari da ya za a yi, akwai yiwuwan mu haɗu da su ko mu ci gaba da yadda za mu gabatar da abinmu mu kaɗai. To a wannan gaban muke. Dalilin da zai sa kenan ba zan iya ce maka komai ba akan abin da ya shafi haka.
To wannan haka yake, muna kuma godiya. Ina ganin da haka za mu je hutu rabin lokaci, alabashi idan muka dawo sai wato shirin ya ɗauka ya ɗaura inda ya tsaya. Masu kallon mu, kuna kallon shirin na Afirka Gari Ya Waye da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa dangane da gudumawar matasa a wato yayin yaƙin neman zaɓe. A yanzu kafin shirin ya ci gaba, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu.
Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa an mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a duk tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna da best kuma mun zama best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kire kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da matigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan ma'ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin Afirka gari ya waye wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Da fata barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa masu kallon mu. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, muna yi wa bakon namu ne tambaya dangane da batun nan na alakar wato ƙungiyar ta TOT tare da sauran kungiyoyi irin nasu na 'yan siyasa. To inda kafin gashi lokaci na ta hararo mu a gurguje, ina ganin mun kusa mu karkare shirin. A ranka da malam Alhaji Shu'aibu, idan muka dubi wato TOT din karan kanta a yanzu, menene babbar matsayar ku dangane da zaɓukan shekara ta 2023 da suke gabatowa?
Masha Allah. To alhamdulillah, kamar yadda ka sani ne, ko littafi ka duba daga feji ɗaya kana koma na biyu ne.
Babban al'amari dai mun ga abin da ya faru a 2019 game da abin da ya shafi tattara matasa don su aikin wasu abubuwa za su yi ma jam'iyya aiki da gwamnati don a kai gaci, amma ga halin da suka sami kansu. To mu abin da muka yi la'akari da shi shine kullum mutum a rayuwa in ya tashi ya riƙa duba kanshi, yana ma kansa hisabi. To daga cikin irin hisabin da za ka duba shine ka duba cewa ina ne ka ba da gudunmawa, ina ne ka gaza. To tunda mun fahimci ga abin da yake faruwa tsakaninmu da gwamnati da abin da suka yi mana alkawari na rashin cikawa, wannan ba zai sa mu samu rauni ba, sai dai ya ƙara mana ƙarfin gwiwa ne, saboda zumunci ya ƙaru tsakaninmu da sauran matasa na jihohi. Mun ɗauki kanmu a matsayin ƙungiya a dunkule, inda kowa ya fito daidai gwargwado zai faɗa a ji. Amma babban ƙalubale da ya sa ma muka jajirce mu ga me za ta yi kafin gwamnatin ta karkare gaba ɗaya, akwai jihohi dama-dama namu na arewa, akwai jihohi irin na kudu. Enugu ya ba mu labarin abin da yake faruwa da shi, na Rivers ma haka. Akwai waɗanda su ba su iya zama jihar su saboda bambancin fahimta. Idan wani matashi ya fahimci abu kaza, wani ba zai fahimta ba. Wani tunanin shi team leader ɗin shi kamar ya je ya saida shi ko kuma ya samu wani abin da ya mana, kuma wadda ba haka ba ne gaskiya. To amma cikin ikon Allah muna ta ƙoƙarin ci gaba da wayar da kai. Ba za mu yi butulci ba akan abin da ya shafi sauran abubuwa na ci gaban rayuwa na ƙasa da ita wannan gwamnati ta yi, don mu mun yadda wato ba ma nadama. Domin daga cikin abin da ya sa muka ce a zaɓi gwamnatin aka zaɓe ta, to akwai abubuwan da ya shafi ci gaban ƙasa wanda an yi wasu daga ciki.
To amma kuma ai daga cikin bukatunku kai ma ka ce kusan mutum 15 ne kawai a cikin 100 suka amfana da alkawarin da aka yi muku. Ba ka gana hakan zai sa kuma ku yi watsi da wannan tafiyar?
Yawwa, wato ka san dama harkan duniya, kusan zan ce a duniya akan shi, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce: "Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma izin lillah." Ranar lahira ba wani rai da zai zo ya kalli wani rai ya ce zan taimaka mata. Kaga kenan babu abin da za a yi iyakanta a duniya ne.
A nan duniya
Abin da ka amfane ni a nan ta zama alheri, ka ga amfaninta a lahira. Amma ba za mu haɗu a lahiran da ni da kai
Ce za mu taimaki juna.
To tun da haka ne, dole ne duk abin da za ka nema kana neman shi a nan ne. To don haka muna nan muna shawarwari, muna tunani. Ba mu da tunani minti ɗaya na barin jam'iyyar APC, babu wannan. Amma kuma za mu kalli duk wanda zai zo don ya gaji wannan gwamnatin ƙarƙashin wannan jam'iyyar, sai mun yi la'akari da irin yadda wani tsare-tsare ya zo da shi. Ba za mu yi abin da ka ba da an ce ku zo mu tafi, ku zo mu mana wani aiki kaza, kawai mu tashi. Ya ta'allaka ne da wato experience da muka samu a baya.
Na amma kuma an jiyo wani dan takarar shugaban kasa yana maganin cewar matasa ku yi haƙuri, yanzu ba lokacin kuma ne, ku bari sai ya ɗana shi ma sai ya ba ku, ma'ana kuma zuwa nan gaba kenan, da dai wasu manufofin da ƙudurorin da suke. Haka yake yana nufin cewar matasa ba za ku nemi wani abu kenan?
Wannan wato ka san duk ɗan adam yana da ra'ayi irin nashi.
Na ra'ayin shi kenan ya faɗa.
Idan kana fahimtar al'amari na rayuwa kuma kana duba tarihi da yawa, ai shugabanci na Allah ne. Kuma shi Ubangiji yakan duba kowane ɗan adam da na halicce shi, na halitto shi ne da abin da zai iya yi. To babban al'amari mutum ya tashi ya ce ai matasa ba lokacin ku bane, sai ina ganin kamar ba daidai ba ne. Dalilin da ya sa na faɗa haka, mafi yawanci wanda ka gansu sun kai shekara 60, 65 a cikin gwamnatin nan, akwai waɗanda daga Yarantakansu da ƙarfinsu suka shiga gwamnatin, tunda kuma suka shiga ake damawa da su. Yanzu idan ka ɗauki Amaechi, minista ne na sufuri. Ya fara shiga harkan gwamnatin nan a shekara 31 ne
na rayuwarsa.
Ya yi spika a jihar Rivers shekara 8, ya gwamna a Rivers shekara 8, ga minista shekara 8. Daga 31 ya fara.
Ka gani?
In ka ɗauki su Malam Nasiru El-Rufa'i, ya shigo cikin gwamnati Bureau for Public Enterprise sauransu tsaka bai kai shekara 40 ba. Wato kenan matasa suna da daman da za su jajirce su fito su nemi ƙuri'an nan. Kada mutum ya ɗauki cewa haka ne yanzu harkar siyasar ta zama ta kuɗi, amma ganin cewa lallai sai kuɗin ba shi zai karya wa mutum ƙarfin gwiwa ba. In ka ɗauki siyasa da aka gabatar nan na by election a Jos kwanan nan, ɗan majalisar tarayya, CPC, APC yake, yana da jama'an shi, yana da masu magoya bayan shi, amma wani dalili na ba kai muke so ba a cikin jam'iyya ya sa ba su ba shi takara ya tsaya don wannan. Sai ce to tishin tunda ya san yana da magoya baya, bari ya bar jam'iyya ya koma wata jam'iyya, ya koma PRP.
Kuma ya samu gagarumin gudu.
Sannan wato ƙuri'an da ya samu sai da tsakaninsu na APC akwai tazara, tsakanin shi da na PDP kuma ba tazara. Kaga ya nuna mai kenan? Ya nuna kenan koyaushe akwai wanda zaka ga ya fito neman jam'iyya, amma ba kuɗin mutane ke kallo ba, suna kallon wani irin gudunmawa wani in maka tura shi zai ci.
Na'am, toran kai da Alhaji Shaibu, ka kwararo bayanai, ga lokaci kuma yayi. Ina ganin za mu yi ban kwana a daidai wannan lokaci. Alabashi da muka samu lokaci ma iya gayyato ka wata rana akan wani maudu'in daban, tare da fatan za ka koma gida lafiya. To Faiza, ina ganin za mu karkare shirin na Afirka Gari ya Waye na wannan sati a wannan safiya idan Allah ya kai mu.
Kai ke masu kallon mu, iya lokacin da aka ɗiban mana ya riga yayi. Za mu tattare namu ya namu domin ba Umar da Fatima damar gudanar da wato shirin sharhin jaridu. Sai mu ce ku tare mu sati na gaba idan Allah ya kai mu don jin mu ɗauke da wani shirin na wato Afirka Gari ya Waye. Da fatan za a yi sallan Juma'a lafiya kuma za a yi hutun ƙarshen mako lafiya.
Ta wannan haka yake, masu kallon mu, a madadin kuma sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, ta cikin shirin Afirka Gari ya Waye, suna na Abdulfatah Sannan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Sai kuma Alhaji Shu'aibu wato Alhassan, wanda muka zama shine bako a cikin shirin namu. Da haka kuma muke muku fatan a huta lafiya. Assalamu alaikum.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shirye.